A zamanin nan abin da ya yaɗu tsakanin mata shine cewa mallakan miji. Mallakan miji, wannan abin ya zama babban matsala a rayuwar mata yanzu. Duk wani boka in yana so ya amshi kuɗin mata, ya yaudari mata da sunan mallakan miji. Na ga wani bidiyo da aka turo mun shi, wani boka ne ya cewa wata mace ta yi zane, ta rubuta wata aya a gefen fari, ta rubuta sunanta, a gefen na baya ta rubuta sunan mijinta ko saurayin da take so. Bayan nan za ta yanka, za ta samu naman saniya. Wannan naman saniya za ta yi kwana 3 tana ba kariya tana ci, kuma kariya wannan ta zama kariya mace, kuma kariyan nan ita za a dinga ba tsawon kwana 3, ba za a canja ba. Idan aka gama wannan sirrin, shine ya ce mata kin wannan ya kin mallake shi, bayan da sai da kika yi da shi, in mijinki ne, in saurayi ne, ya dinga binki, ya sai kin juya sai da kika ga dama. To wannan, ya jama'at alkhair, wannan tsafi ne, shirk ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirk. At-tiwala shine abin da mace za ta jayo miji da sha'anin shirka, da sha'anin tsafi, da sha'anin bokance bokance, ta waiwayo mijinta, ta riƙe shi, ta shi ita ɗaya ya so ta kuma ya ƙi kowa. To shi ne ana cewa sihr al-atf was-sarf. Wannan shirka ne, wannan baya cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk macen da ta je wajen boka ko ta aikata wannan al'amarin, ta aikata babban shirka, saboda Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wataala baya yafe wanda ya shirka da shi, amma iya yafiya wanda ya ga dama, wanda zai suka wani alhaki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Wanda ya mutu har ya mutu bai tuba ga shirka ba, to zai shiga nare jahannama. Kuma shi shirka babban matsalar shi, duk wahalar da kike, sallah, azumi, riƙe kanki, ba wannan ibadarki, karatun Alqur'ani, duk wani abun da kike, shirka wannan ladan wargaza shi yake, kamar ka ɗauki fetur ne ka ƙona kuɗinka. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kan shi ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Idan zaka yi shirka, ya kai Annabi Muhammadu, za a wargaza duka da'awarka da wahalhalun da kai da duk wata wannan aiki da ka aikata shi na alkhairi. To wannan ya nuna mana cewa shirka ƙona ladan ka yake. Duk wata wahalar da kake a duniyan nan, da sadakarka da sallarka, ta banza ce kake yi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wannan al'amari. Kina so ki mallaki mijinki, mallake shi da ma'amala mai kyau, kalma mai kyau, biyayya, abin da yake so ki shi, abin da baya so kake shi, duk cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mallaka. Amma duk abin da zaki je wajen wani a baki wani laƙani, ko a baki wani rubutu na musamman, ko a ce miki ga wani sirru na kaza, duka wannan baya cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki kare kanki, ki kare addininki, ki riƙe kuɗinki da bokan nan suke amsa, ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza, kuma ki samu tsira a duniya, kuma ki samu tsira a lahira.